Malamai sun roƙi gwamnatin Najeriya ta taimaka wa maniyyata hajji. Barkanku da zuwa muryar Arewa Hausa TV. Don Allah muna roƙon idan wannan shine karonku na farko, ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Idan an daɗe da yi mana subscribe, a danna like sannan a yi comment. Malaman addinin Musulunci a Najeriya sun soma fitowa suna roƙon gwamnati kan ta ɗau matakin rage kuɗin kujerar hajjin bana bayan ƙarin kusan miliyan 2 da ya tada hankulan maniyyata. Kiran malaman na zuwa ne kwana guda da Hukumar Alhazan Najeriya ta sanar da ƙarin kuɗin, waɗanda malaman ke cewa dole a sauƙaƙa wa maniyyata da ba su farashin dala mai sauƙi don su samu damar zuwa sauke farali. Sheikh Tijjani Bala Ƙalarawi ne daga cikin waɗanda suka yi wannan kiran, inda ya ce ya kamata malamai su haɗu domin yi wa Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu magana ya duba lamarin maniyyatan. Mu san halin da ƙasa ke ciki da ma duniya, alhazan nan da za su je aikin hajji za su yi wa ƙasa addu'a. Ina fatan malamai su haɗa kai su sami shugaban ƙasa su gaya masa Allah da Annabi, kuma ba wai alhazan nan kuɗi kan farashin dala mai sauƙi ba zai cutar da gwamnatin tarayya ba, kuma aikin hajjin nan sau ɗaya ne a shekara, duk abin da za a ɗauka a baiwa mutum bai kai wanda wani zai ɗauka maka na kwana guda ba, inji malamin. Ya ƙara da cewa malamai su ne ruwa mai wanke dauɗa, suna da iko a kan kowa kama daga majalisar dattawa, kuma ba wai na Arewa kaɗai ake magana ba, ana magana ne a kan dukkan musulmai da ke faɗin Najeriya. Ana alaƙanta tsadar kujerar aikin hajji da yanzu ta kai kusan Naira miliyan 7, karyewar darajar Naira da ƙaruwar darajar dalar Amurka. Sai dai Sheikh Tijjani Bala Ƙalarawi ya ce batun dala da ake yi kan talakawa take ƙarewa. Dala ta tashi ne a kan talaka, ba ta yi tashin gwauron zabi a kan masu hali ba, talaka ne yake ƙundarsa. Waɗanda za su je aikin hajji da sauran bayin Allah da ba sai na yi magana a kansu ba, amma idan ka ga mun yi magana to abin ya kai matakin lahaula wala quwwata illa billah. Amma 'yan majalisar wakilai da dattijai da ministoci da duk masu ba da shawara sun roƙi bawan Allah nan ya sauƙaƙa wa alhazai domin su tafi da farin ciki su dawo da murna. Ya kuma ce jiragen jigilar alhazai 'yan kasuwa ne, idan aka sassauta wa alhazan su ma za su sassauta musu, idan aka matsa su ma dole su matsa saboda kasuwanci suke yi. A ranar Litinin ne Hukumar Alhazan Najeriya ta ƙara kuɗin kujerar aikin hajji da miliyan 1.900, inda yanzu kuɗin suka kama Naira miliyan 6.800 kan kujera ɗaya, ga wanda ya yi ajiya ko ya biya kuɗinsa tuntuni. Sannan wanda za su yi sabon biya kuɗin ya haura Naira miliyan 8. Hukumar ta ce hakan ya faru ne sakamakon tashin farashin dala, wanda ita ce ake yin ƙiyashin dukkanin abubuwan da maniyyata suke buƙata. Mai magana da yawun hukumar, Fatima Sanda Usara, ta ce waɗanda ba su fara biyan wani abu daga cikin kuɗin kujerar ba za su biya Naira miliyan 8, saboda lokacin da aka fitar da farashin kujerar aikin hajjin bana dala ba ta yi tashin da ta yi yanzu ba. Hukumar ta kuma ba maniyyata aikin hajji na bana wa'adin zuwa 29 ga watan nan na Maris da ake ciki domin kammala biyan kuɗin. Waɗanda suka kasa biya suna da zaɓi biyu, ko dai su rubuta a mayar musu da kuɗinsu ko kuma su ajiye kuɗin har zuwa shekara mai zuwa. Barkanku da zuwa muryar Arewa Hausa TV. Don Allah muna roƙon idan wannan shine karonku na farko, ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Idan an daɗe da yi mana subscribe, a danna like sannan a yi comment.